Manufa ta huɗu, rushe 'yancin tattalin arzikin Afirka. A tattaunawar da Turawa suke yi a wannan zama domin durƙusar da nahiyar Afirka, sai suka zo kan wannan mummunar manufa. Mai magana dai ya ɗora da batunsa kamar haka: Ku tabbata Afirka ta ci gaba da kasancewa nahiya mai raunin tattalin arziki, saboda idan suna da 'yancin tattalin arziki ba za mu iya juya su ba, balle har mu yaƙe su. Ku hana su ginin muhimman masana'antu, ku tilasta musu fitar da albarkatun nahiyar su zuwa ƙasashen mu, amma kada ku bari su riƙa sarrafawa da kansu. Ku tabbata kun riƙe ikon haƙar ma'adanansu, cibiyoyin man su da sauran albarkatun ƙasashen su. Ku koya musu siyar da kayayyakin su a farashi mai rahusa, amma ku tabbatar su kuma suna siyan namu da tsada. Idan wata ƙasa ta fara yunƙurin kubucewa daga wannan tarko namu domin ta gina masana'antunta, to ku lalata wannan yunkuri, ku ƙaƙaba wa wannan ƙasa takunkumi, ku haddasa lalacewar darajar kuɗin ta idan duniya, ku tallafa wa 'yan adawa na cikin gida domin durƙusar da tattalin arzikinta. Idan kuma duk wannan shiri bai yi aiki ba, to ku haddasa yaƙin farar hula a cikin wannan ƙasa, domin mutane ba za su iya gina wani muhimmin abu ba idan ya kasance duk fafutukarsu ta takaita ne a iya buƙatuwar kasancewa a raye. Haka zalika, ku riƙe ikon sarrafa kuɗinsu daga nan, sannan ku ce musu kuna yin hakan ne domin kare faɗuwar tattalin arzikinsu. Yayin da suka fitar da kayayyakin abincin ƙasashensu kamar koko zuwa yankunan mu na Turai, to ku karya farashinsa a kasuwar duniya. Amma yayin da suka shigar da namu kayayyakin irin su alkama zuwa ƙasashensu, to ku ɗaga farashinsu domin mu dinga samun riba mara misaltuwa. Ku tsara dokokin tattalin arzikin duniya ta hanyar da mu kaɗai ne za mu samu riba, ta yanda yayin da suke durƙushewa mu kuma arzikin mu zai dinga hauhawa. Sannan ku kira hakan da tsarin kasuwancin zamani na ƙasashen da suka ci gaba. A daidai wannan gaba ne Turawa suka kammala tsara manufarsu ta huɗu akan Afirka. Kashi na biyar na nan tafi. Amma kafin nan, ga waɗanda suke ta faman kiraye-kiraye akan a dinga wallafa waɗannan bidiyoyi da yaren Turanci domin saƙonninmu su dinga isa ga kowanne yanki na faɗin duniya, wannan sabon shafin da muka buɗe da ke kan saƙon barka da zuwa na wannan shafi na Ɗan Afirka, mun yanke shawarar fara ɗora sababbin bidiyoyi akan Afirka cikin wani sabon salo da zai iya ɗaukar hankalin kowanne yare a faɗin duniya. Amma ba za mu fara ba sai ya kai wani adadi na mabiya. Idan kuna goyon bayan wannan yunkuri, to ku nuna ra'ayinku ta hanyar following ɗin wannan sabon shafi nan take domin ci gaba da ɗaga martabar Afirka. Haka zalika, idan wannan bidiyo ya ilmantar da ku, to kada ku manta ku yi liking da sharing wannan bidiyon, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section domin ƙara tura bidiyon gaba. Sunana Ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.